Za ku tuna yaƙin Uhud, shi ma almost the same abin da ya faru kenan. Allah ya ba musulmi nasara karan farko. Laqad sadaqakumullahu wa'dahu ittahsunahum bi idnihi hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum dai wala dhu fadlin 'alal mu'minina. Haka yau ranar Uhud, manzo Allah ya aje sai ce ku zauna da kanku sauko. Kawai sai suka yi kiyasi, sai suka fahimci wani abu kawai abin da annabi ke nufi nan, ku tsare nan har sai an ci nasarar yaƙi. Don haka da aka fara yaƙi ratata bakaka bakaka ana buga kawai, nan da nan kafirai Allah jefa masu tsoro, suka rintuma a guje su ma musulmi na bi na sara, suna kwashe ganima ana sara. Ku fa dama an ce ka ku sako. Kun fahimta? Kawai shi kenan suka to ganima shine tunda kafirai sun gudu an gama yaƙi kenan, kiyasin su kenan, sai suka zururu suka sako. Amma annabi ya ce kafa a sako, barru sai suka sako, suna suntumowa ƙasa kuwa Allah ya janye nasarar da ya ba musulmai. Kuke dan sai Allah ya jeho mene, ya juyar da nasarar ta koma kan mene, summa sarafakum anhum liyabtaliyakum. Allah ya juyar da lamar saboda ya jarabci musulmai, ya dan da azaba. Mu gane cewa wake ɗaya na ɓata gari. Wallahi haka aka sako malam, masu ɗiban gani masu suka koma suna ta kansu kuma ba magana ganima yanzu kuma. Arzikin da aka hango ta ɓare. Da watakila ka lissafa za ka samu ko da raƙumi 50, za ka samu ‘yan kaza. Da kun haƙura wayancan ɗin, da sun haƙura sun zo inda manzon Allah ce, to da komai zai tafi daidai. Amma saɓa wa manzon Allah da ƙiyasin hankali, kun fahimta, sai je masa wani matsalar. Shi sa malamai suke da wata ƙa'ida, la qiyasa ma'an nas, la qiyasa ma'an nas. Ba yadda za a ga nassi ka ce za ka ƙiyasi. Allah ya ce ko annabi ya ce, sai ka ce to kai a ganinka, sunan ganinka aikin banza. Ina fatan fahimta, bai da wani amfani. Kun fahimta? Yanzu waɗannan kiyasin da suka yi cewa ai nasara ne, sun fahimci wani abu mafahumat. Ina fatan fahimta. Idan ga manduki ba amfani da mene mafahumi. Kun fahimta? Nan annabi ya fito ya nasanta cewa ku tsaya nan, su kuma sai suka fahimci wani abu suka amfani da shi suka saba abin da suke nan, sai Allah juya. Allah ya juya abin shikenan, muka sha aka lallasa musulmi, ka ba su kashi, aka shi wajen mutum 70 da ƙyar suka haye dutsen Uhudu. Maza Allah ne mai nuna masa ƙwarewa ta yaƙi, kawai ce to su haye dutsen Uhudu. Sai kai za ga da ƙoƙarin kaga wancan dukan da suka sha a ƙasa da sara da suka sha a ƙasa, aka ce kuma su hau dutsen Uhudu kuma suka hau, to lalle zaka san sabon nan su ba na wasa ba ne. Dan ka ji zaka san dutsen Uhudu ko yanzu lafiya lafiya ce ka haushi, wallahi zaka sha. Sanda muka je wajen, wani yaro yana kambari, ai su ma kawai a wajen har musabaka an sa a hau aminci kaza bai hawa wajen, saboda dutse ne ga nan char gashi biyar da an tattakawa, sannan suka hau sama.